Ci gaban shirin namu dangane da yaƙin Isra'ila da ƙungiyar Hamas a yau Lahadi 12 ga watan Nuwamba shekarar 2023, inda nake tafe da wasu muhimman labarai dangane da wannan yaƙi. A cikin bidiyon mu na yau za ku ji cewa wata 'yar rigima ta ɓarke tsakanin Prime Minister na ƙasar Ingila da shugaban 'yan sandan ƙasar a sakamakon zanga-zangar masu neman tsagaita wuta a wannan yaƙi na ƙungiyar Hamas da Isra'ila. Za ku ji cewa ƙungiyar ƙasashen musulmai ta yi zama a birnin Riyadh da ke ƙasar Saudi Arabia, inda suka tattauna akan kawo ƙarshen kisan kiyashin da ake wa Falastinawa a Gaza. Haka zalika za ku ji cewa wata ƙungiyar masu kutsen yanar gizo da ake kira da hackers a turanci masu suna Anonymous Global sun tura da saƙon gargaɗi zuwa ga Prime Minister na ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya tsagaita da wuta ko kuma je daga gare su, inda zan fassara muku gargaɗin nasu da harshen Hausa. A jiya Asabar ne ƙasar Ingila ta yi bikin tunawa da kawo ƙarshen yaƙin duniya na farko. Haka zalika a jiya ne masu zanga-zangar goyon bayan Falastinu suka yi tattaki a tsakiyar birnin London domin neman tsagaita wuta a wannan yaƙi. Tattakin nasu dai ya ƙare ne a bakin ofishin jakadancin ƙasar Amurka da ke birnin na London. Kafin wannan tattaki dai Prime Minister na ƙasar Ingila mai suna Sunak ya so hana yin wannan tattaki saboda fargabar masu zanga-zangar za su iya lalata wani gini mai tarihi da aka kafa a tsakiyar London mai suna Cenotaph. An yi shi ne domin tunawa da waɗanda suka rasa rayukansu a yaƙin duniya na farko. Wannan gini shine abin da aka fi mai da hankali a kai a yayin da ake wannan biki na tunawa da ƙarshen yaƙin duniya na farko. Kowane Prime Minister Ingila da yake raye dole ya je bakin wannan gini ya aje fure da sauran 'yan siyasan ƙasar. A taƙaice wannan gini ya kasance abu mai muhimmanci ga gwamnatin Birtaniya, haka zalika abin hari ga 'yan zanga-zanga, domin ya taɓa faruwa a baya an yi zanga-zanga da dama da aka sha lalata wannan gini. Kan yasa Prime Minister yake fargaba cewa ko su ma waɗannan masu zanga-zanga Palestinin za su iya taɓa wannan gini. To shi Prime Minister ya so ya hana yin wannan zanga-zanga, inda ya umarci shugaban 'yan sandan ƙasar ta Birtaniya ya ji da lamarin. Amma shi kuma shugaban 'yan sandan mai suna Mark Rowley ya ce san ba zai hana wannan tattake ba, domin kowa na da 'yancin yin zanga-zanga. Haka zalika zanga-zanga ta kasance abu mai muhimmanci a gwamnatin demokradiyya. Hana yin wannan tattaki zai iya kawo cikas a gwamnatin ƙasar da kuma bikin nasu da suka ce za su gudanar a jiya Asabar. Da dai aka kai ruwa rana, sakatariyar Prime Minister ta fito ta zargi shugaban 'yan sandan da son kai, sannan kuma ta ce duk wani abu da ya faru na ɓatanci a jiyan shi zai ɗauki alhaki. Da shi kuma shugaban 'yan sandan ya fito ya roƙi 'yan zanga-zanga da su yi shi cikin kwanciyar hankali da ruwan sanyi, kuma yana goyon bayan su 100%. A jiya dai an yi wannan tattaki, amma dai wasu sun dan so su kawo hatsaniya, inda hukumar 'yan sanda ta ci nasarar shawo kan wannan al'amari. Shugabannin ƙasashen musulunci sun gudanar da wani zama a jiya Asabar a babban birnin ƙasar Saudiya wato Riyadh, inda suka tattauna akan kawo ƙarshen kisan kiyashin da ake wa Palestina a Gaza. Zaman nasu dai ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da ruwan bama-bamai a zirin Gaza. A farkon wannan zama dai gabaki ɗaya shugabannin sun yi Allah wadare da matakin da ƙasar Isra'ila ta ɗauka akan wannan yaƙi, inda ƙasar Saudiya wadda ta shirya wannan zama ta fara da cewa alhakin kisan Falastinawa ya rataya ne akan mahukuntan ƙasar Isra'ila, ba iya Netanyahu kaɗai ba. A cewar Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman, inda ya ƙara da cewa hanya ɗaya tilo da za a tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin Larabawa shine kawo ƙarshen mamayar ƙasar Isra'ila a zirin Gaza da kuma gaɓar tekun Jordan watan West Bank. Shi kuma shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya bayyana cewa kamata yi shugabannin ƙasashen musulmai su bayyana sojojin Isra'ila a matsayin 'yan ta'adda, kuma Amurka munafuka ce, ita ce ta goyi bayan hana tsagaita wuta a wannan yaƙi, sannan kuma tana so ta faɗaɗa wannan yaƙi ne ya kai wani mataki. Rahotanni sun bayyana cewa wannan taro dai an yi shi ne a sakamakon rashin matsaya da ƙungiyar tarayyar Laraba ba ta samu ba. Sai yasa suka ga cewa ya dace a gayyato ƙasashen musulman duniya domin a zauna a tattauna ko za a samu mafita na kawo ƙarshen wannan yaƙi. A wannan zama dai wasu ƙasashen sun kawo shawarar cewa a matsayin martani da mamayar Isra'ila a Gaza, ƙasashen Laraba su daina siyarwa ƙasar man fetur da sauran kayayyaki, a taƙaice dai su katse duk wata alaƙa tsakaninsu da ƙasar, kama daga diflomasiya da tattalin arziki. Sai dai wasu ƙasashen Larabawan da suka hada da Bahrain da Morocco sun yi watsi da wannan shawara, inda suka ce ai tuni suka daidaita tsakaninsu da ƙasar Isra'ila tun a shekarar 2020. Mafitar da suka samu a wannan zama dai bai wuce yin kira ga ƙasar Isra'ila da Amurka da gaggauta tsagaitawa da wannan yaƙi ba. Haka zalika sun ce su bari a shigar da kayayyakin agaji zuwa Gaza. Wata ƙungiya ta masu kutsen yanar gizo da muka fi sani da hackers masu suna Anonymous Global sun aika da saƙon gargaɗi zuwa ga Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ta hanyar sakin wani faifan bidiyo. A cikin wannan faifan bidiyo dai suna cewa gaisuwa ga jama'ar duniya, mu ne Anonymous Global, kuma muna da sako zuwa ga Netanyahu da gabaki ɗaya ilahirin gwamnatin Isra'ila. Idanuwanmu na kallon irin ta'asar da kuke aikatawa Falastinawa a Gaza ta hanyar jefa musu bama-bamai da salwantar da dubbannan rayukan mutane da suka hada da ƙananan yara sama.
Sama da guda 4,000 da a jikkata da dama daga cikinsu. A matsayinmu na al'ummar duniya, mun fusata da wa'annan ayyuka naku, kuma muna kira ga Benjamin Netanyahu da ya sa a tsagaita da wuta cikin gaggawa. Ko kuma Isra'ilawa da kuka zauna kuna kallon irin aika-aikar da gwamnatin ku ke yi, yanzu muke roƙonku da ku nemi shugabanninku ku gaya musu su daina zubar da jinin waɗanda ba su je ba su gani ba a Gaza. Muryoyinku suna da matuƙar ƙarfi wajen ceton dubbannan mutane a Gaza. Kada ku zauna ku zira wa gwamnatin ku ido tana tafka ta'asa da sunanku. Ku tashi ku haɗa kanku wajen yin kira da a yi adalci. Ya ku al'ummar Falastina, ku sani cewa ba ku kaɗai bane a wannan gwagwarmaya. Muna tare da ku kuma za mu yaƙi zalunci a kowane irin hali. Ku kasance masu juriya, za mu yi wannan gwagwarmaya har sai mun tabbatar da adalci. Inda a ƙarshe suka ƙare da kirarin da suke yi wa kansu. Mu ne Anonymous, ba ma yafiya, ba ma mantuwa, sannan kuma ku jira mu. To shin suwaye Anonymous? Anonymous dai ƙungiya ce da ba a san suwaye a bayanta ba, ba ma a san suwaye suka kafa ta ba. Sun kasance masu fafutuka ta hanyar kutse da satar bayanai. A koda yaushe idan mambobinsu za su bayyana wa duniya, suna bayyana ne sanye da wannan abin da suke rufe fuskar su da shi kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon, sannan kuma suna canja launin muryarsu ba da ainihin muryarsu suke magana ba. Kungiyar dai ta shiga cikin ayyuka daban-daban a baya, amma daga zanga-zangar siyasa, fafutuka ta hanyar kutse da kai hare-harensu ta yanar gizo. Suna yaƙi da cin hanci da rashawa, adawa da zalunci. Kungiya ce da take ko'ina a faɗin duniyan nan. Wasu na goyon bayan wannan ƙungiya a matsayin masu fafutuka ta yanar gizo, wasu kuma suna adawa da ayyukansu saboda sun ce ya saba wa ka'ida. Ko masu kallo na duka duka dai anan na kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku iya cewa? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section. Kar ku manta ku follow, ku like, ku sharing, sannan ku subscribe idan kuna kallon mu daga YouTube ne. Ku kasance tare da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa daban-daban na faɗin duniyan nan. Ni ne naku Bashi ke cewa sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.